إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ‘Yan uwa, ina mana barka da sake saduwa a wannan aji mai albarka domin ci gaba da karatunmu na wannan ilimi mai albarka a cikin wannan littafi mai albarka, Matn Rahbiyya. Muna a cikin magadan sudusi. Mun yi bayani a baya cewa magadan sudusi mutane ne guda bakwai. Na farko shine uba, mai bi masa uwa, mai bi mata uban uba, mai bi masa uwar uwa, mai bi mata ‘yar ɗa, mai bi mata ‘yar uwa li abbi, mai bi mata ɗaya daga cikin ‘yan uwa li ummi. To waɗannan su ne mutane guda bakwai magadan sudusi. Su waɗannan mutane mun ɗauki biyu daga cikinsu, uba da kuma uwa. Abin da ya rage, wato a ɓangaren uwa za mu cike, sai mu ɗauko wato mai bi mata, sai kuma mai bi masa. A nan malam ke cewa, wa hakaza ma'a waladil ibni alladhi ma zala yakfu ithrahu wa yahtadi. Wa hakaza ma'a waladil ibni alladhi ma zala yakfu ithrahu wa yahtadi. Yace kamar haka ne ma'a waladil ummi, ma'a waladil ibni, ita uwa takan kasance da shi uba sukan kasance ma'a waladil ibni, tare da wato ɗan ɗa, alladhi ma zala yakfu ithrahu, wanda bai gushe ba yana nan biye da wato na gabansa, yana nan biye da ɗa, yana ɗauke da hukuncin da ɗa ke ɗauke da shi a babin rabon gado. Wa yahtadi, kuma yakan yi koyi da shi, ma'ana ɗan ɗa yana biye da wato ɗa a cikin hukuncin da shi ɗa ke ɗauke da shi. Ɗa idan aka same shi a cikin rabon gado, aka samu uba, yakan ɗauke uba daga gadan, wato daga cin gado ta hanyar ta'asibi zuwa ga farali, ma'ana yakan kai uba zuwa ga gadan wato sudusi, haka yakan kai uwa zuwa ga gadan sudusi maimakon sulusi. To haka kuma yake cewa wa hakaza ma'a waladil ibni alladhi, haka kuma idan suka kasance tare da ɗan ɗa wanda yake biye da ɗa a cikin hukunci, ma'ana hukuncin da ɗa ke ɗauke da shi, haka shi ma ɗan ɗa yake ɗauke da wannan hukunci, wa yahtadi, kuma yakan yi koyi da shi. Misalin wannan, a duk lokacin da aka samu, a lokacin da aka samu wato uwa, yanzu ƙaddara a baya mun ɗauki wato uba tare da ɗa, shi uba sai a bashi sudusi, ɗa sai a bashi sauran ragowar dukiya. To shine ana yake cewa wa hakaza ma'a waladil ibn, haka kuma uba da ita uwa idan suka kasance tare da ɗan ɗa, nan ɗa ne ai, yanzu ga uwa a nan, uwa tana tare da ɗa a nan, ita uwa za a bata sudusi, shi wato ɗa a bashi sauran ragowar dukiya. Yake cewa wa hakaza ma'a waladil ibn, yanzu idan aka samu ɗan ɗa, yanzu misali mun tashi daga nan mun koma uba da ɗan ɗa a nan, kamar yadda aka bashi a nan haka za a bashi, duk da kasancewan ɗan da yake tare da shi jika ne ba ɗa ba ne, sai a ba wannan sauran ragowar dukiyar. Ita uwa kuma haka za, ita uwa kuma haka ne, wato tana ɗauke da wannan hukunci, wato idan ta kasance tare da ɗan ɗa, wato jika, za a ba ta sudusi, shi ɗan ɗa za a ba shi sauran ragowar dukiya Ta'siban bin nafsi. Mun fahimci wannan? Yanzu ai waɗannan maza ne, kuma sauka na farko kenan. Wannan sauka na farko kenan. Wannan sauka na farko kenan. Wato a nan sai ya ci gaba da cewa wa huwa laha aidan ma'al ithnaini, wa huwa laha aidan ma'al ithnaini min ikhwati al-mayyit faqis hadaini. Wa huwa laha aidan ma'al ithnaini min ikhwati al-mayyit faqis hadaini. Yace wa huwa laha, shi sudusi kaso ne na uwa, sudusi wato kaso ne na uwa, ma'al ithnaini, yayin da ta kasance tare da wato ƙwaya biyu min ikhwatil mayyit, na wato ƴan uwan mamaci, yayin da ta kasance tare da ƙwaya biyu na ƴan uwan mamaci. Ita uwa kaga a nan yayi shiru bai yi zancen uba ba, yayi shiru bai yi zancen uba ba. Anan misali zan sake dawowa a nan kamin in zo akan nan saboda kan manta. Yanzu nan suna tare da ƙwaya ɗaya ɗaya ne. Yanzu idan suka kasance tare da ƙwaya biyu biyu, yanzu misali ƙaddara ga uba sai ya kasance tare da ibn, ibn, ibn. Ita kuma uwa ga ta a nan, uwa sai ta kasance tare da ibn, ibn, ibn. A nan shi uba za a bashi sudusi, shi wannan ɗa wato jika za a bashi wato sauran raguwar dukiya ta'siban bin nafs. Ita uwa za a bata sudusi a nan, shi wato abin nan, shi wannan jika za a bashi sauran raguwar dukiya. Mun gama da wannan. Yanzu za mu sake dawowa akan wato manzuma ta ƙarshe a kan wato abin da muka tsarin abin da muka zana a allo. Manzuma ta ƙarshe yake cewa yanzu an tashi daga wato samuwar wato ‘ya'ya da jikoki da suke sa wato uwa da uba su gadi sudusi. Sai ya zo ana yake cewa wa huwa, kaga sudusi, laha aidan, kaso ne, rabo ne na uwa, ma'al ithnaini, yayin da ta kasance tare da ƙwaya biyu, min ikhwatil mayyit, na ƴan uwan mamaci. Mutum ne Allah ya warsuwa sai ya bar wato ɗan uwansa. Mun yi bayani a baya cewa wato ƴan uwantaka iri uku ne. Akwai ɗan uwa shaqiqi, akwai ɗan uwa shaqiqi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi. To sai ce idan ta kasance tare da ƙwaya biyu na ƴan uwa, yanzu misali sai muka kawo wannan misali. Misali na farko, ga ɗan uwa shaqiqi, ga kuma ɗan uwa shaqiqi, sai ga uwa. Kaga a nan bai yi zancen uba ba, saboda su idan suka kasance tare da uba ba sa gadon komai. Waɗannan ‘yan uwa gaba ɗaya idan suka kasance tare da uba ba sa gadon komai. Uba na hajjaba su, ma'ana uba na kore su, ba sa gada. Samuwarsu da rashinsu duk ɗai a wurin uba. Za mu ba da wannan haske, mu zo akan wannan tukuna. Kaga a nan yana batun ƙwaya biyu daga cikin ƴan uwa, bai yi bayanin ƴan uwa wato abin nan shaƙiƙai ko ƴan uwa li abbi ko li ummi ba. Abun sani dukkan su baki ɗaya sun shiga a ciki. Shi yasa wato a wani wurin suke cewa mutlaqan ƴan uwa wato shaƙiƙai da li abbi da wato abin nan li ummi, dukkan su mutlaqan sun shiga a ciki. Yanzu ga misalin ƴan uwa shaƙiƙai ƙwaya biyu idan suka kasance tare da uwa, ita uwa za a ba ta sudusi. Su wa'annan ƴan uwa abin da za a ba su, su wa'annan ƴan uwa abin da za a ba su shine sauran ragowar dukiya ta'siban. Za a ba su sauran ragowar dukiya. Yanzu saboda abin ya fito, wato dan abin da ya fito fili, zan zana shi a nan. Yanzu misali ga uwa, sannan ga ɗan uwa shaƙiƙi, ga kuma ɗan uwa shaƙiƙi. Ita uwa a nan za a bata sudusi, Su wa'annan ‘yan uwa biyu za a haɗa su, za a haɗe su a wuri ɗaya, a ba su sauran ragowar dukiyar ta'asiban bin nafsi. Ina fata an gane. Kaga a nan wato sun yi tasiri akan uwa. Shi sa yayi bayani a nan ya ce ithnaini, ya ce ƙwaya biyu, idan suka kasance ƙwaya biyu. Yanzu misali na haɗa ta da ‘yan uwa shaƙiƙai ƙwaya biyu, zan sake haɗa ta da ‘yan uwa, wato ga uwa a nan, sai ga ɗan uwa li'abbi, sai kuma ga ɗan uwa li'abbi ƙwaya biyu. Ita uwa za a ba ta sudusi, su wa'annan ‘yan uwa li'abbi za a ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Ina fata an gane. Mu je gaba, a nan ga uwa, mutum ya rasu ya bar uwa, sai ya bar wato ‘yan uwa kaso na uku li'ummi, sai mu ce akhun li'um, akhun li'um. A nan ita uwa za a ba ta sudusi saboda sun kore ta, za a ba ta sudusi, sauran ragowar dukiyar, wato ba dai sauran ragowa ba, idan aka ba ta sudusi, su waɗannan magadan farali ne, ba su daga cikin magada na wato abin nan ta hanyar ta'asibi, ba su daga cikin magadan ta'asibi. A baya idan muka tuna, yayin da muka zo muka jero wato abin nan asibai daga cikin magada, kamin nan mun jero wato magada maza, muka ce mutane ne 15, kamar yadda malam ya kawo, mutane ne 15. Ma'ana a cikin tsarin wato abin nan, a cikin tsarin manzuma da malam ya kawo, ya kawo guda 10 da muka fassara, muka rarrabe shi, muka samu 15. Tun daga abin da ya shafi ɗa, ɗan ɗa, uba, uban uba, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abbi, ɗan uwa li ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abbi, baffa shaƙiƙi, baffa li abbi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li abbi, sai mijin aure, sai mu'tiqa, sai mijin aure, sai wato abin nan, sai mijin aure, sai mu'tiki. Su waɗannan su ne mutane 15 magadan farali, magadan wato abin nan ta'asibi. To cikin waɗannan za ka cire wasu, sai ya saura wasu, su ne magada ta hanyar wato ta'asibi. Yanzu misali idan ka ɗauko ɗa, yana gada ta hanyar ta'asibi, ɗan ɗa ta hanyar ta'asibi akan bashi, wato uba yakan gadi ta hanyar ta'asibi, uban uba akan bashi wato ta'asibi, sai wato ɗan uwa shaƙiƙi akan gadar da shi ta hanyar ta'asibi, ɗan uwa li abbi akan gadar da shi ta hanyar ta'asibi, mai bi musu shine ɗan uwa li ummi, shi akan kore shi, akan fidda shi, baya gada ta hanyar ta'asibi, ɗan uwa li ummi. Yanzu sai na gaba shine ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abbi, baffa shaƙiƙi, baffa li abbi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li abbi, sai ka zo mijin aure, shi kuma aka fidda shi daga cikin jerin magada ta hanyar ta'asibi a cikin wannan fa'ima. Ina fata an gane. Sai ka zo akan wato abin nan mu'tiqi. To ka samu wato magada ta hanyar ta'asibi kenan. Kenan wannan wato abin nan ɗan uwa li ummi baya gada ta hanyar ta'asibi, wa inna ma farali gare shi, faralinsa kuma ƙwaya biyu ne, yakan gadi wato abin nan, yakan gadi sulusi idan suka kasance adadi. Saboda haka a nan za a ba su sulusi saboda adadi ne ƙwaya biyu. Sukan gadi sulusi idan suka kasance adadi ƙwaya biyu zuwa sama. Idan ƙwaya ɗaya ne, sai a bashi sulusi kamar yadda za mu zo a kai. Idan ƙwaya ɗaya ne, za a bashi sulusi kamar yadda za mu zo a kai. To a nan adadi ne ƙwaya biyu. To kaga kasancewansu adadi sai ya sa uwa ta cutu, ta tashi daga sulusi zuwa ga sudusi. Shine abin da yake faɗa a nan, ya ce wa huwa laha ma'al ithnaini min ikhwatil mayyit, sai ya ce faqis hazaini. Yanzu a nan kaga abin nan, ga misalin shaqiqai, ga misalin li'abbi guda biyu, ga misalin ƴan uwa li ummi ƙwaya biyu. Sai ya ce da kai a ƙarshen manzuma, ya ce faqis hadaini, ka ƙiyasta maganar da na yi ma wato ta hanyar ɗori a kai. Za ka iya ɗori a kan wato maganar da na yi ma. Wace magana ya faɗa mana? Wato ya mana maganar ƙwaya biyu. Abin nufi za mu iya ƙari akan ƙwaya biyu. Har ila yau ita uwa sudusi za a bata. Yanzu misali idan na ce mutum ya rasu ya bar uwa, sai ya bar ɗan uwa shaƙiƙi Ƙwaya ɗaya, ɗan uwa shaƙiƙi ƙwaya biyu, ɗan uwa shaƙiƙi shine cikon na uku. Yanzu a nan misali sai in ce ita uwa za a ba ta sudusi, su wa'annan ‘'yan uwa gaba ɗayansu za a ba su wato sauran ragowar dukiya su raba. Ina fata an gane. Yanzu da za ka yi ƙari, maimakon uku sai ka kawo ka ƙara ɗan uwa wato shaƙiƙi, ka kuma ƙara ɗan uwa shaƙiƙi, dukkansu baki ɗaya za su yi tarayya wato akan sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi, sai su yi raba daidai. A nan kuma idan ka zo wato ‘yan uwa wato li'abbi, idan ka kawo uwa, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'abbi, ka ƙara ɗan uwa li'abbi, ka kuma ƙara ɗan uwa li'abbi, ita uwa za a bata sudusi. Ai dama cewa yayi faqis hadaini, ka ƙiyasta akan wato abin da na baka na misali. Ni na baka misalin ƙwaya biyu biyu, wato saboda jami'i yana farawa ne daga ƙwaya biyu, saboda haka kai ka ƙiyasta zuwa sama. Wannan ita ce ma'anar maganar. Jami'i na farawa ne daga ƙwaya biyu, to ni na baka ƙwaya biyu, ka ƙiyasta, ka yi ƙari yanda ka so, ka yi ƙari yanda ka ga dama. To gashi mun yi ƙari a nan, ita uwa ta anshi sudusi, sauran wato ragowar dukiya za a bai wa wa'annan wato ta'siban bin nafsi. Ina fata an gane. To a nan kuma idan muka zo yanzu misali ƙaddara ɗan wato uwa tana tare da ‘'yan uwa li'ummi ƙwaya huɗu, ‘yan uwa li'ummi tana tare da ‘yan uwa li'ummi ƙwaya huɗu, sai kuma ga ‘yan uwa wato ga ‘yan uwa li'abbi ƙwaya huɗu, sai kuma ga ‘yan uwa shaƙiƙai su ma ƙwaya huɗu. Kaga a wannan misali na ƙarshe, ita uwa tana tare da dukkan nau'in ‘yan uwa guda uku ɗin nan, tana tare da su. Ga ta tare da kuma dukkan su adadi ne, ga ta tare da ‘yan uwa li'ummi ƙwaya huɗu, ‘yan uwa li'abbi ƙwaya huɗu, ‘yan uwa shaƙiƙai ƙwaya huɗu. Da waɗannan ne kawai sun yi mata tasiri, da waɗannan ne kawai sun yi mata tasiri, in kuma waɗannan ne kawai sun yi mata tasiri. To dukkansu baki ɗaya kuma sai mu ce min babi aula, sun fi samun ƙarfin yi mata tasiri, amma ba za su iya hana ta gado ba, sun zamo dai sababi na raguwar rabonta, saboda maimakon ta gadi wato kaso mai tsoka, sai aka bata kaso wato mafi ƙanƙanta, shine wato sudusi a gare ta. Yanzu misali a cikin wannan misali, ita uwa za a bata sudusi. Idan aka ce dan me, sai ka ce domin kasancewanta tare da jam'i na ‘yan uwa iri daban-daban. Nan domin kasancewanta tare da wato jam'i na ‘yan uwa shaƙiƙai, an ba ta sudusi ne domin kasancewanta tare da ‘yan uwa li abbi, an ba ta sudusi ne domin kasancewanta tare da ‘yan uwa li ummi. A nan kuma sai ka ce an ba ta sudusi ne saboda tana tare da ‘yan uwa shaƙiƙai adadi saboda ƙwaya biyu. An ba ta sudusi ne a nan saboda tana tare da ‘yan uwa li abbi adadi sama da biyu. Nan kuma sai mu ce an ba ta sudusi ne saboda tana tare da wato abin nan jam'i na ‘yan uwa iri daban-daban, jam'i na ‘yan uwa li ummi, jam'i na ‘yan uwa li abbi, jam'i na ‘yan uwa ashiqa. Yanzu kowa kuma zai gaji wato abin nan rabonsa, wanda za a kore kuma a kore shi saboda bai cika sharaɗi ba. Yanzu misali ‘yan uwa li ummi za a ba su sulusi, za a ba su sulusi. ‘Yan uwa li ummi za a ba su sulusi. ‘Yan uwa li abbi ba sa cin gado a nan saboda suna cin gado ne ta hanyar ta'asibi.
Suna cin gado ne ta hanyar ta'asibi. Alhali ko a nan an samu mafi kusanci zuwa ga mamaci a kansu, su ne wato ‘yan uwa shaƙiƙai. Su waɗannan za a ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Kaga tsakanin waɗannan da waɗannan cin gado suke yi ta hanyar ta'asibi. To idan aka ce ana rabon gado ta hanyar ta'asibi, yanzu akan dibi mafi kusanci zuwa ga mamaci, wato a kaddama shi, in ya so sauran sai su zube. Yanzu misali, da na zo na ce wato abin nan ga ɗa, mutum ya rasu ya bar ɗa, ya bar ɗan ɗa, ya bar ɗan ɗan ɗa. Kaga duk waɗannan suna cin gado ne ta hanyar ta'asibi, suna cin gado ne ta hanyar ta'asibi. To amma me ake nufi da ta'asibi? Yanzu misali, da za su kasance ne tare da wato matar aure, a ce ya rasu ya bar zauja, matar aure, sai ya bar ɗa, ya bar ɗan ɗa, ya bar ɗan ɗan ɗa. Ya za mu yi wannan rabo? A wannan misali, ita wato abin nan matarsa tana da sumuni. Yanzu sauran ragowar dukiyar ga wa za a ba da? Ba shi ka ce a baiwa wannan sauran ragowar, a baiwa wannan kuma sauran ragowar, a baiwa wannan kuma sauran ragowar dukiya ba, saboda sauran ragowar dukiya ƙwaya ɗaya ne. Idan wani ya kwashe, babu abin da zai saura. A wannan yanzu sai a duba wa ya fi kusanci zuwa ga mamaci. Wanda ya fi kusanci zuwa ga mamaci shine wannan, sai a ce za a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Su waɗannan kuma sun faɗi. Ina fata an gane, su waɗannan sun faɗi. Haka kuma da za mu ɗauko misali yanzu mu ce mutum ne ya rasu sai ya bar ɗan uwa, ya rasu ya bar wato abin nan matarsa zauja, sai ya bar wato ɗan uwansa shaƙiƙi, sai ya bar wato baffansa, sai ya bar wato baffansa shaƙiƙi a nan, ya bar ɗan, ko muƙaddara a nan, ya bar mu'tiqi. Kaga waɗannan, su waɗannan guda uku mutane ne masu cin gado ta hanyar ta'asibi, amma wato darajarsu daban-daban ne. Akwai mafi ƙololuwar daraja, sai mai bi masa, sai mai bi masa. Ita wato matar aure kuma akan gadar da ita ne ta hanyar wato abin nan farali. Ita a nan babu wanda zai hana ta cin faralinta, bal faralinta mai tsoka za a bata, za a bata rubu'i, an bata wato faralinta. Yanzu sai mu duba daga cikin waɗannan mutane ƙwaya uku magada ta hanyar ta'asibi, waye mafi ƙololuwar daraja, mafi kusanci zuwa ga mamaci? Sai mu ce ko shakka babu wato ɗan uwa shaƙiƙi shi yafi kusanci zuwa ga mamaci, shine mafi ƙololuwar daraja akan sauran. Sai mu ce sauran ragowar dukiya sai a bashi, wannan ya faɗi, wannan ma ya faɗi. Ina fata an gane. To haka a nan misali wato abin nan ‘yan uwa shaƙiƙai su ne mafi ƙololuwar daraja, mafi daraja wato sama akan waɗannan. Saboda haka sai aka ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban, su waɗannan sai suka faɗi. Ina fata an gane, su waɗannan wato abin da sun faɗi. Yanzu idan muka dawo wato abin da za mu ƙarasa wayannan mas'aloli, sai mu ce wato nan tunda farali ƙwaya ɗaya ke cikin mas'alan gaba ɗaya, sai a ɗauko makamu ɗin nan lamba ta ƙasa, in ya so a saka a nan. Sau nawa aka samu shida a cikin shida? Sau ɗaya. Sai sauran ƙwaya biyar za a raba ma waɗannan. Nan kuma sai a ɗauko wato lamban ƙasa al-maqam, sai a sa shi a nan, saboda kasancewan wato farali ƙwaya ɗaya ne a cikin mas'alan. In ya so, sau nawa akan samu shida a cikin shida? Sau ɗaya. Sauran ragowar ƙwaya biyar sai a ba su su raba, raba daidai. Nan kuma haka, wato za a rubuta shida a nan, sai a ba su ɗaya, saboda sau ɗaya akan samu shida a cikin shida, sai wato shida idan aka cire ɗaya sai ya saura ƙwaya biyar, ƙwaya biyar sai a ba waɗannan su raba daidai. A nan
Wanga.
Afwan, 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 afwan. Nan akwai wato abin nan farali guda biyu ne. Nan farali guda biyu ne. Mun samu farali ƙwaya biyu. Mun samu farali ƙwaya biyu. Yanda ake dirasa a nan, wato ga shida, ga ƙwaya biyu. Ga shida, ga biyu. Za a yi duba bin nisabil arba. Yanzu misali, an-nisabil arba za mu zo a kai, su ake cewa al-mumathala, al-mudakhala, al-muwafaqa, al-mubayana.
Wato da farko abin da ake nufi da mumasala, wato lamba biyu iri ɗaya. Yanzu misali mumasala, in ce uku da uku, sai in ce abin da mumasala, lambobi ne iri, wato iri ɗaya. Biyu da biyu, da mun samu misali biyu da biyu, sai mu ce mumasala, wato iri ɗaya ne, wato suna da kamanni da juna. Uku da uku sai mu ce iri ɗaya ne. Fudu da fudu sai mu ce iri ɗaya ne. To a nan akwai lambobi biyun iri ɗaya ne, sai mu ce a'a, to mun kore mumasala. Sai mu sake dawowa akan mudakhala. Abinda ake nufi da mudakhala, wato lambobi guda biyu, ɗayan shine babba, na biyun shine ƙarami, kuma shi babban akan iya kasa shi akan ƙaramin. To kaga a nan mun samu mudakhala, saboda wannan bayani da na yi shi kenan gabanmu, wato shida da biyu, ga babban lamba sai ƙaramar lamba. Ita babbar lamba akan iya kasa ta akan ƙaramar lamba. To idan aka samu irin wannan, sai a ɗauki babbar lamban a bar ƙaraman, sai a ɗauki babbar lamban a bar ƙaraman. Ina fata an gane. Idan kuma aka samu mumasala, lambobi iri biyu, yanzu misali uku da uku, sai a ɗauki ƙwaya ɗaya a bar ɗayan. Ina fata an gane. Kowanne ka ɗauka, na hannun dama ko na hannun hagu, ya wadatar. Yanzu misali abin da muke da shi nan, babbar lamba da ƙaramar lamba. Babbar lamban kan kasu akan ƙaramar lamban. Hukunci a nan sai mu ɗauki babban lamba, sai mu zana shida a nan. Sau nawa akan samu shida a cikin shida? Sau ɗaya. Sau nawa akan samu biyu a cikin shida? Sau uku, sai a ba su ƙwaya uku. To kaga wato abin nan, idan aka haɗa an samu guda huɗu, shida aka cire huɗu sai saura ƙwaya biyu. Ƙwaya biyun wato ga wa za a bai da su, za a baiwa? Nan gaba za mu san wannan, saboda wani babi ne daban na ilimin rabon gado, za mu zo a kai nan gaba insha Allah. Almuhim a nan, wato ita uwa an ba ta sudusi saboda samuwar ‘yan uwa li ummi ƙwaya biyu, kuma su wato farali ake ba su. Nan ba nisfi ba ne fa jama'a, wannan abin nan kuskure ne babba, ba nisfi ba ne. A nan wato sulusi ake ba su. Dama na yi bayani a baya cewa wato abin nan, ‘yan uwa li abin nan li ummi akan ba su sulusi, akan ba su sudusi. Ina fata an gane. Saboda haka nan sulusi za a ba su, sulusi ake ba su. To yanzu gashi nan muna da sudusi, muna da sulusi, kenan makami guda biyu gare mu a nan. Muna da makami na farko shine lamba shida, muna da makami na biyu shine lamba uku. Yanzu wato lambobi biyu ne makamantan juna, sai mu ce a'a. Lambobi biyu ne babba da, wato babban lamba da ƙarama, sai mu ce i. Babban takan kasu akan ƙaraman, sai mu ce i. Kenan an samu mudakhala har ila yau, shi mu zana shida a nan. Sau nawa akan samu shida a cikin shida? So ɗaya. Sau nawa akan samu wato uku a cikin shida? So biyu. Sai a bar wannan ɗaya, wannan kuma wato ɗaya. Wato uku idan aka cire uku, sai saura nawa? Sai saura uku. To saboda haka abin nan, wannan ƙwaya uku da zai saura, ga wa za a bai wasu? To wa'annan ƙwaya uku an shiga wani babi daban kenan, sai nan gaba insha Allah za mu wato shigo a wannan babi. A nan kuma idan muka zo sai mu ga wato abin nan farali ƙwaya ɗaya ne kawai, shi mu zana shida, lamba da ke ƙasa ɗaya, sai saura guda biyar. Wato guda biyar nan da ya saura dukkan su baki ɗaya za a ba su ƙwaya biyar su yi tarayya a kai, raba daidai. Nan kuma za mu zana shida, sai ya saura ƙwaya biyar, ƙwaya biyar sai a baiwa wa'annan dukkan su baki ɗaya su yi raba daidai. Idan muka zo a nan, kaga muna da sudusi a nan, muna da sulusi. Yanzu muna da sudusi, muna da sulusi, muna bukatan wato asalin mas'ala. Wato a nan idan muka kalli karo na farko, lambobin nan biyu makamanta juna ne, sai mu ce a'a, saboda wannan wato shida ne, wannan kuma uku, ba iri ɗaya ba ne. Da shida da shida ne sai mu ce makamanta juna, da uku da uku ne sai mu ce makamanta juna. Amma shida da uku mun samu babbar lamba da ƙaramar lamba, kuma ita babbar lamba takan kasu akan ƙaramar lamba. To idan aka samu irin wannan, an samu abin da ake cewa mudakhala. Mudakhala kuma hukuncinsa sai a ɗauki babban lamba wato a yada ƙaramar lamba. Sai mu ɗauki babban lamba, mun ɗauki babban lamba. Sau nawa akan samu shida a cikin shida? Sau ɗaya. Sau nawa akan samu uku a cikin shida? Sau biyu. Sau nawa akan, wato idan muka haɗe yanzu, ɗaya ɗaya a ƙara biyu sun tashi nawa? Uku. Uku idan aka, shida idan aka cire uku, shi saura nawa?
She saura uku. To ukun za a baiwa waɗannan, waɗannan ba sa gadon komai kamar yadda muka zana wannan alama a nan. Sauran ukun sai a baiwa waɗannan, za su yi raba daidai. Ko da yake ukun bai je kaso a kansu ba, wato kamar yadda muka gabatar a baya, akwai wato abin nan tashihi a nan wurin. Haka kuma wato abin nan a nan akan samu tashihi, akan nan ma akwai tashihi, nan ma akwai tashihi da za a yi, nan ma akwai tashihi da za a yi. Da haka muka zo wato ƙarshen wato ita wannan manzuma da malam ya kawo ta ƙarshe, domin cewa yayi a ƙarshe nan faqis hazaini, wato ka buga misalai ta hanyar kwatantawa da abun da na baka. Ni na baka ƙwaya biyu, kakan iya ƙari su kai ƙwaya uku, kakan iya ƙari su kai ƙwaya huɗu, kakan iya ƙari yadda ka so, yadda ka ga dama, gwargwadon abun da ka samu kuma na rabon gado, gwargwadon adadin ƴan uwa da ka samu, wato gwargwadon rabon da za ka yi, duk dai hukuncin su ɗaya. Wannan shine muradin malam. Ƙwaya biyu aka samu su da ƙwaya 10, wato hanya ɗaya, irin tsarin rabo ɗaya ake musu. Kuma ma'anar wannan sukan yi tasiri akan ita uwa. To amma a nan da ya zo sai ya ce wa huwa laha, bai ce wa huwa lahuma ba. Da ya ce wa huwa lahuma sai mu ce wato abin nan uwa da uba. Amma da ya ce wa huwa laha, damirin komai yake zuwa ga abin nan, zuwa ga abin nan ita uwa. Ma'ana sudusi har ila yau kaso ne na uwa, sudusi kaso ne na uwa ma'al isnaini, yayin da za ta kasance tare da ‘yan uwa ƙwaya biyu, wato abin nan zuwa sama. Ina fata an gane. To amma shi uba fa, da yanzu mun share nan muka kawo uba, wato shi a ce dukiyar gaba ɗaya za a bai wa uba ne. Yanzu misali da nan uba muka kawo, yanzu misali zan zana da lamba abin da biro ja. Yanzu da na kawo uba nan sai mu ce wannan baya gadon komai, wannan baya gadon komai, za a bai wa uba dukiyar ne gaba ɗaya. A nan ma da na kawo uba sai in ce waɗannan ba sa gadon komai, wato dukiyar gaba ɗaya wato ta uba ce. Ina fata an gane. Wannan da sai a ce baya gadon komai. A nan kuma da na kawo uba sai mu ce ko da yake suna gada ne ta hanyar farali, da na kawo uba, mutum ne ya rasu ya bar ubansa, sai ya bar wato ƴan uwansa li ummi ƙwaya biyu, ba sa gadon komai tunda tare da uba ne, uba na kore su. Ina fata an gane. Duk dai a cikin waɗannan misalai da gaba ɗaya da na kawo, da uba ya shigo a ciki dukkan su zubewa za su yi. To amma abun ban mamaki a nan, ga wani misali. Yanzu da na kawo a nan misali, in ce mutum ne ya rasu, mutum ne ya rasu misali, sai ya bar uwa, mutum ne ya rasu ya bar uwa, sai ya bar uba. Kaga a wannan misali sai mu ce uwa za a bata sulusi saboda ta cike sharati. Menene sharatin? Rashin samuwan wato far'i, sharati na farko. Sharati na biyu, rashin samuwar ƴan uwa, wato adadi na ƴan uwa. Yanzu babu, sai aka bata sulusi, sauran ragowar dukiyar sai a ba uba. To kaga a nan mas'ala ce da za mu kasa ta kamar haka, sai mu ce wato za mu ɗauko lamba ta ƙasa maƙami ɗin nan sai mu kawo a nan. So nawa akan samu wato uku a cikin uku? So ɗaya. Idan aka samu so ɗaya, ita uwa wato za a bata ɗaya. Uku a cire ɗaya sai saura nawa? Biyu, sai a ba uba. Ina fata an gane, sai a ba uba. To amma kaga babu wanda ya mata tasiri. Abin da ke da ban mamaki, yanzu misali da za a samu mutum ne ya rasu ya bar uwa, ya bar uwa um, sai ya bar akh li um, ya bar ɗan uwa li ummi, ya kuma bar ɗan uwa li abbi, ya bar ɗan uwa shaqiqi, sai ya bar uba. Kaga a nan su waɗannan al'amari suna da ban mamaki. A nan sai mu ce ita uwa abin da za a bata sai a bata sulusi. Su waɗannan Suwa suka kore ta daga sulusi zuwa ga sudusi? Su waɗannan su suka kore ta saboda kasancewansu jam'i, saboda kasancewansu adadi. Su suka zamo sanadiyyar tashinta daga sulusi zuwa ga sudusi. Suna gama koranta sai uba kuma ya kore su, shi a bashi sauran ragowar dukiya. Kaga kamar sun zo ne suka taimaka ma uba samun kaso mafi girma. Kaga a nan wato abin nan da ɗaya kawai wato ya tsere mata. Amma a nan za a kasa dukiyar kashi shida. Yanzu misali sai mu ce a nan wato za a kasa dukiyar gida shida. Muna da sulusi a wato abin nan sitta a nan wuri. Yanzu sau nawa akan samu shida a cikin shida? So ɗaya, sai a bata. In ya so sauran ƙwaya biyar sai a ba uba. Sai a ba uba. Su ƙofa sun tashi tutan babu saboda samuwar uba. Ina fata an gane. Yanzu kenan a cikin masalan uba shi yana jin daɗi, yana jiran su gama rigima da uwa. Suna gama rigiman shi, shi ma ya kore su, shi ya kwashe sauran dukiyar gaba ɗaya. Ina ga duka duka da haka mu ƙarshen karatunmu na yau. Wato akwai abin da muka so ɗore ko da sauran lokaci. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Akwai abin da muka so ɗore, za mu ajiye shi zuwa darasi na gaba insha Allah. Za mu zo akan wato abin nan uban uba, kaka kenan, da kuma gashi a nan za mu zo akan uban uba, sa'annan uwar uwa, kaka namiji da kaka mace, za mu zo akan su a darasi na gaba. Abin da muka ƙarshe na daidai, Allah ya karɓa mana, sanya mana mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.